عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallama irin da addinin musulunci da ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina daɗa gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu lafiya kuma ya raya mu, ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan majalisi domin ci gaba da karanta littafin sa mabuwayi da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. Yau 21 ga watan Ramadan, muna a cikin dare na 22 a hijira ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ko ga watan uku na miladiyar ɗan Maryam 2026. Muna dai nan a cikin Suratul Buruj, wanda mun fara kuma mun kwana akan aya ta 4, a inda kuma muka yi bayanin kissa ta waɗanda suke ma'abuta ramuka. A cikin wannan kissa akwai darasi, kuma tana ƙara bayyanar da darasi da ke cikin ita wannan sura na cewa riƙo da addini, riƙo na gaskiya, kuma kada mutum ya yi saku-saku a ɗan abin da bai taka kara ya kare ba, ya zama zai raba shi da addininsa. A komi wuya ta komi ƙari, to a daure a riƙe addini. Allah yana tare da wanda tare da kayansa. Duk wanda yake riƙe da addini yana iyakar abin da yake yi na kiyayewa, da izinin Allah, Allah zai kiyaye shi. In kuma ya ga wani abu haka, kada ya ɗauka ɗaya Allah ya manta da shi. A'a, Allah bai manta da shi ko bai manta da shi. Allah zai ba shi kariya. Kuma duk wanda ya riko da addini, to kada ya ɗauka shi ke na a'a wai ba a taɓa shi.
A za a taɓe shi. Taɓin wanda ya riƙe addini riƙo shina da girma sama da wanda yake mai riƙai da ƙarfi ba. Kamar yadda ya tabbata cewa waɗanda sun kai kowa samun jarabawa a cikin addinin Allah first class su ne annabawa. A thumma al-amsalu fal amsal. Haka dai za a taya gwargwado yadda ka riƙe addini, gwargwado yadda za ka samu jarabawa. In dai ka daure, dukkanin su alkhairi. Kamar yadda ainihin waɗannan jama'a suka yi imani da kaɗaicin Allah, sun yarda da su bauta ma Allah shi kaɗai, irin wanda da azabar da suka a ci karo da ita na ƙona su da wuta. Kuma ga shi abu ya zama alheri. Shi ne aka ce mana mu da aka ba wannan labari. Wannan labari ya daɗe tun Annabi Isa alaihi salam, waɗanda sun kai riko da wannan addini, su kuma waɗanda sun kai ga nasu tunani in sun kai haka za su rage yaɗuwar addini, addinin ba zai yaɗu ba, don kowa ya gina da hankali masu su waɗanda suka yi imani da shi ba zai yarda shi rukuni wannan addini ba, sai dai ya nesa. Amma duk da haka dai a wannan bai kare gaskiya ta gaskiya a lokacin da ake tattali a taushe ta, a wannan lokaci take bunƙasa. Saboda haka in ka riƙe, riƙe, riƙe da gaske, a Allah yana tare da kai. Shi ne da ake siffanta mana wannan wuta a kan aya ta 5: annaru zatul waqud idhum alaiha qu'ud. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Na'am. Ita wannan wuta wadda waɗannan mutane, mutanen Najran ne, ƙarƙashin shugabanci ko jagorancin shugabansu, su suka yi wannan aiki. Wutar da suka haƙa ta shi ne ake ba mu labari, annaru, wannan wutar, za ta ma'abuciyar hasuwa ce, an tattara itace gumagumai aka cika ramukan da su, aka aza wutar aka hura. Idhum alaiha qu'ud, lokacin da wutar ta haɗu sai sarki aka samo kujeri kamar da kwatankwacin yadda muke haka, aka haɗa kujeri, shugaba da 'yan kanzagensa da kingin jama'a aka zo aka zauna, aka sa ramukan a gaba, ga waɗanda aka shirya ta saboda su ga kusa. Sai ana tuwa da mutum, sai an to da shi bakin rami, sai ake to a ka jaye imanin ka ko shina ce imani ne na nan, ya ce to shiga da kanka, ba sai an yi kokowa ba, shiga kuma ya shiga. Haka aka yi guda guda, guda guda, guda guda. A sarki yana nan zaune, mutum ya faɗa wuta ta ci shi, sai a fashe da dariya, ana dariya, Har sai lokacin da aka kai kan wata mata mai jariri mashayin nono. In tattaye tana duba yaron, sai ta ja birki. Allah ya sanya yaro ya buɗe baki ya mata magana. Yana ɗaya daga cikin jariran da sun kai magana, suna a cikin tsumman goyo. Da tattahe ta zabura, sai ce ta wuce kawai, ita kuma kawai sai ta wuce. Wannan sai babban al'amari, babban darasi mai girma: sadaukar da kai, sadaukar da kai, sacrifice, tadhiyya. Mutum ya sadaukar da kansa, ya ba da kansa dole, kamar yadda wancan gula ya yi, ya ba da kansa, ya sai ma Allah da kansa saboda addinin Allah shi gaba. Ba haka ake so mu daure wannan addini, mu daure mu riƙe shi. Duk abin da ya biyo baya babu hasara ciki. A haka al'amarin yake ta tafiya. Wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, alhalin su suna zazzabne suna kallon irin ƙetar da aka yi ana ƙunar masu imani, ana jewa su wuta suna ƙone. Yashhaduna bima fa'alu yawmal qiyamah. To kuma wannan abin zai dawo, abin da su suka yi musu wani lokaci zai zo wanda za a yi masu su ko waɗannan masu imanin da an haƙo ne, to su kuma za su kalli waɗancan yadda suke kuna a wata jahannama. Al-yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhaku. Ranar da su masu imani za su rama dariya da ƙetar da aka yi masu, za su ga yadda Allah yake ɗaukar fansa a kan bayan. Haka inda dai mutum in yayi abin da zai yi na cutar da addini da masu da waɗanda suke riƙe da addini, da shi ya zama bai mutuwa, eh to da sannan ne zai ba da haushi, sannan da aka gani ya sha. Amma dai tun da shi zai mutu, zai shiga ƙasa gwargwadon abin da Allah ya so, kuma ran shi za ta koma komowa, zai tashi, sai a yi mai hisabi. To kaga babu matsala wani. Kuma ubangijin ka kai mai karatu ko mai sauraron karatu baya zaluncin kowane bawa daga cikin bayansa. Laysa bi zallamin lil abid. Allah ba azzalumi ba ne ga bayansa. Bal ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci ya zamo abin haramtawa a tsakanin bayan Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce fala tazalamu. Duk abin da aka yi ka ta zalunci. Az-zulmu zulumatu yawmal qiyamah. Shi ne zalunci da kake ganin sa dufai ne a ranar alkiyama, ba fa duhu guda ba ne, dufai. Amma sai ga wani yana ta zalunci, shi ma ya mai sai sana'a. Kalar zalunci kowane ba ta da. In kuma kaga ba ka iya bari, to takaita shi, bare ma yan uwa, bare ma mutane halittu irin ka. Ko dabba ka zalunta ba bisa haƙƙin da ba, sai Allah ya amsa ma haƙƙin. Bale mutum ɗan uwanka irin ka. Saboda haka duk abin da suka yi suna yi a wannan duniya, to akwai lahira da nan a gaba, Allah zai ɗauki fansa a kansu. Sani kuma wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. A duk wannan abin da suke masu imani Babu wani dalili daga cikin dukkan laihin da ake zargin su da shi, babu ƙwara guda, laihin ƙwara guda ne, shine an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, don ɗai sun yi imani da Allah al-aziz al-galib, wanda yake marinjayi, babu wanda ke iya rinjayar Allah, al-hamid kuma godadden sarki, shi ake godewa. A kawai don ɗai sun imani da Allah. To duk inda an ka hito, duk wanda za a azabtar a cikin wannan addini, to ana mai azaba ne ba don wani laihi na daban ba, sai dai laihin shi wanda ya sha kingin laihuka ma akwai su, shi ne ya yarda Allah a bauta kai shi kadai. Kuma wannan matsala ita ce ake ta girba, a matsalolin da ake ta girba, duk wani musiba a ƙarƙashin wannan ake girba har yau. Saboda ai ba ku ɗauki kayan kowa ba, kuma har ta gaban ku kuka yi abin da za ku yi, za ku yi abin ku ne kan ku ce wani shi ku za ku yi. To amma duk da haka a wasu lokuta sai ku ci karo da matsaloli. Ba wanda kuka ce dole sai ya zo ya yi musulunci. A wanda dai ake faɗa mai musulunci shine wanda ya ce ya yarda da zama ne musulmi kuma ya yarda da musulunci. To sai a ce musulunci ya ce kaza a yi, kaza a bari, kaza shirki, sakamakon wanda ya yi shi gashi wuta in ya mutu yana yi. Wanda ya laifi iri kaza, ga matsayin laihin, ga girman laihin, kuma ga sakamakon laihin. To sai a yi bayani, kuma a daidai bayanin baki ne ake tsayawa. Yanzu ya rage gare ka, in ka ga dama ka yi abin da an ka ce, in baka gani ba to kai wanda haka so, shi kenan an gama. Duk addinin da a haka ba a cewa akwai takura ko yana cin haƙƙin mai shi, wannan sai dai da sharri irin na masharranci maƙiyi, to sai dai da irin kalamansa, amma dai na gaskiya da gaskiya ko ba. Alladhi lahu mulku samawati.
الذي له ملك السماوات والأرض.
Na'am.
والله على كل شيء شهيد.
Na'am.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Na'am. Na'am. A har yanzu wannan al-aziz al-hamid, har yanzu dai ana ƙara gwada maka matsayi ne. Allazi lahu mulku samawati, shi wannan din al-aziz al-hamid wanda yake mulkin sammai bakwai da ƙasa duk nashi, mulkan wa abidan, da mulki da zama ne mahalicin kowa da komi, komi shine mai cikakken tasarrufi a cikinsu. To shi ɗin wal ardi da ƙasa. Da ƙasa wagga da kake gani da wadda ke ƙasa da ita da wadda ke ƙasa da ita, dukkaninsu mulkin su a hannun Allah yake. To shi wannan Allah, duk wanda ba shi ba bai da mulki irin nashi, saboda haka bai cincinta a yi mai abin da ake wa mai wannan aikin ba. Wallahu ala kulli shay'in shahid, kuma Allah bisa ga kowane abu shahid, wato halarce yake. Min fi'lin bil mu'minina, na aikin da suka wa mu'minai.
La yakhfa alaihim minhu khafiya. Daga cikin ayyukan da suke yi, babu ɗaya daga cikin aikin da zai ɓoye ma Allah. Wa fi hadha wa'id, a cikin wannan ko akwai kyacewa ta musamman, shadid, mai tsanani, li ashabil ukhdud, ga ainihin ma'abuta ramuka. Wannan ana ƙwanƙwasa su, an kyace su. Wa wa'ada khair liman azabahu ala dinihi min ulaika al-mu'minin. Sannan da wani wa'adi da Allah ya alƙawanta na ni'ima da ya ma waɗanda ake azabtar da su ba don komai ba sai don addini, kuma addini na Allah, don addinin Allah. Ai akwai addinai kuma masu su suna can suna shan wahala. To amma me a sakamakon, a ƙarshen sakamakon su? Saboda suna yin addinin da ba na Allah ba. Wanda dai sun ka riƙe addinin Allah, irin azabar da ake musu da cutarwa da ake musu, a cutar da su da baki, a cutar da su da aiki, a maishe su bayi, babu wani dalili ille kawai saboda wannan addini. Waɗanda suka riƙe addini da wannan siffa, duk abin da aka yi musu Allah yana gani, Allah yana gani. Saboda haka wanda ke yi ko waɗanda suke yi, ko a bayyane ko a asirce ko a ciki ko a waje ko a sama ko a ƙasa, Allah yana ganin su. Kuma duk ƙara abin da za su yi, abin da suke so su gani na lalacewa addini da waɗanda suke riƙe da addini, ba za su ga wannan ba. Innal ladina tabu.
فتنوا المؤمنين.
Innal ladina tabu.
إن الذين فتنوا المؤمنين.
Na'am.
فتنوا المؤمنين.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Lalle waɗanda suke fitinar mummunai maza da mata, sun lam ya tubu, sannan ba su tuba ba daga wannan fitinar da cutarwar da suke yi, har suka koma ga Allah cikin aikin suke, falahum azabu jahannam. To azabu jahannama ta tabbata musu, ta su ce su adda azabu jahannama fil akhirati bi sababi kufrihim. A saboda dalilin da suke da wannan azaba ta jahannama, saboda zaman su kafurai, shi ya kai su can. Walahum azabul hariq, kuma suna da azaba ta gobara. Yadda sun ka hasa wuta suna jefa waɗanda sun kai imani da Allah, bayan azabar kafircinsu, to akwai kuma azaba ta musamman kan a irin aikin da sun kai, Allah zai musu shi. Walahum azabun akhar za'id ala azabi kufrihim, wa huwa azab al-hariq بسبب الحرق الذي وقع منهم للمؤمنين. A dalilin ƙunar da sun kawa mummunai a duniya, Allah zai musu wannan ƙuna a lahira da wutan lahira. Ga waccan, ga waccan, kuma babu wanda suka iya daure ba, ba wanda suka iya daure ba, babu. Amma kuma babu wanda za su samu rangwamen shanta daga cikinsu. Dalili, saboda ƙin gaskiya da faɗa da gaskiya. Ba su yin gaskiya, ba su son gaskiya, ba su son masu aikinta sai sun gani.
Don haka dukkan irin tsari da shirye-shirye na cutarwa duk sai an kitsa shi. Sai dai in Allah bai ba da sa'a, ya Allah kada ka ba mu sa'a. Sai mai gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
ذلك الفوز الكبير.
Na'am. A innal ladina amanu wa amilu salihati, lallai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon da ya aiko. Don wannan imani da ake magana, imani wato shina ya kasu kashi biyu fa. Kashi na farko, imani da Allah. Kafin a cewa ne ka yi imani da Allah, to sai an samu abu uku sun haɗu sannan a cewa ne ya yarda da Allah. Na farko, sai ka yi imani da cewa Allah shi ya halicci kowa da komai, dukkan abin da yake a sama da ƙasa, da wanda kake gani da wanda baka gani, da wanda hannunka ga kai ka taɓa da wanda baka iya taɓawa, gaba ɗaya ɗinsu sai ka yarda da cewa halittar Allah ne, da busasshe da ɗanye, da mai jini na gudana, da wanda ke zama akan tudu da mai zama a ruwa, dukkaninsu gaba ɗaya ka imani da halittar Allah ne. Aikin na biyu, sai ka yarda da cewa a sama da ƙasa babu wanda ya cincinta a bauta mai shi kaɗai sai Allah. Ka yarda da wannan, biyu kenan. Na uku, sai ka yarda da babu mai suna, ba ɗaya daga cikin halittun Allah da ke tarayya Allah da suna daga cikin sunayensa ko siffa daga cikin siffofinsa. Ka yarda da haka. Tauhidul asma wa sifat. Waɗannan tauhidi guda uku sai sun kammala, sun zauna a zuciyarka, to ka ci wannan. Na biyu, sai ka yarda da babu wani manzo da zai zo baya ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka yarda da Annabi Muhammadu manzon Allah shine manzon ƙarshe, babu wani sai shi. Kuma ka yarda da dukkan abin da ya zo da shi, ka yarda. Shine tasdiquhu fima akhbara, dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari ne ka yarda. Sannan da'atuhu fima amara, za ka yi mai da'a cikin abin da duk ya ce wannan ayi, za ka yi gwargwadon halin. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Ka yarda da cewa to a in ya ce kaza ka a yi, ka yarda ba za a yi ba. Ko da za ka yi din, to ka dai imani da abin nan ba abin ƙwarai ba ne. Ka yarda da haka, ba ka cewa halal ne don rayuwarka tana so. A'a, rayuwarka na so ne, amma dai har yanzu haramun, kuma an ce ka a yi. Sannan duk abin da za ka yi na dangin ibada, to baka da dama ka yi sai bisa koyarwarsa. To wannan su ne imani fa. To in ka yarda da haka, ka kudurci haka, sai a gane ka kuma kana aiki. Aikin ma da za ka yi, to sai ka yi shi kamar yadda Allah da ka yarda da shi ya ce. Sai ka yi shi bisa ga koyawa da karantarwa ta manzon nan da ka yarda da cewa shi manzon Allah. Sai ka yi aikin ka haka da. In ka yi haka, wannan aiki da ka yi bisa ga wannan tsari shine amalu salih, shine aikin ƙwarai. Duk aikin da ka yi, in dai ya wani abu ya an rasa wani abu daga cikin abin da ka ji, wannan ba aikin ƙwarai a sunansa ba, ba ruwan Allah da shi. Saboda kullum an ka ce imani, Kar ka ɗauka kawai abu ne kawai wanda in ka faɗi shi kenan ka wuce. A qaulun bil lisani wa qasdun bil qalbi wa amalun bil jawari. Abu ne da za ka yi furta kuma zuciyar ta kudurce shi, a sannan a gani ka kana aiki. Wannan shine imani. Allah ka ba mu wannan irin imani. To lalle waɗanda suka imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na gari, wa minhum alladhina sabaru ala naril ukhdud, su ne waɗannan da sun kai haƙuri bisa ga wutar da aka jefa su da aka haƙa musu a cikin taramuka na ma'abutan ramuka, wa sabatu ala dinihim wa lam yartadu, suka tabbata akan addinin su, ba su ja baya ba, ba su yi ba. Waɗanda su ne lahum jannatun ko tajri min tahtiha al-anhar, to suna da aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin gidajen. Musababil imani wal amal salih, dalilan imanin su da ayyukan su na ƙwarai da haƙurin da sun kai da riƙe ibadar Allah. Zalika al-fawzul kabir, wannan fa shine ribautar da ake so kowane bawa ya samu. Wannan ita ce riba, shine tsira mai girma da duk wanda ya dace da haka. Allazi la ya'diluhu fawzu, ba wani rabo, ba wata ribauta da za ta yi daidai da irin wannan ribauta. Wala yuqaribuhu, babu kuma ribauta da take kusa da irin wannan ribauta. Wala yudanihi, kai ko kusa ko kusa kusa, duk abin da za ka samu na jin daɗi to bai kai wannan. Da shi ko ya za a samu? An haɗa ma imani da ayyukan da hankuri a wurin bauta ma Allah. Sai ka daure, sai ka daure. In baka daure ba, ana cewa yanzu ƙarfe 2:15 na dare ka koro kwana, kawai sai ka tashi zuwa sallah. Ko kuma kana nan ka koro kwana da kyau da kyau, kana jin daɗi, kawai sai a ce sai ƙarfe 4 can gilli-gillin dare za ka tashi ka yi arwalla, ka zo ka shirya ka yi sallah. Ai sai ka yi haƙuri, kai kaɗai a cikin duhun dare, babu wani, ko a gidanka ma ba a san kana yi ba. Haka sai an yi haƙuri. Yanzu in mutum bai yi haƙuri ba, yanzu ya ini da azumi, ya taɓa ayyuka, jikin ya ɗan yi laushi, ya ci abinci bai gama bin jiki ne ba, kuma zai taso ya tako ƙasa ya ta zuwa wani wa'azi. Ƙasa shi na tahiya. Sai da haƙuri, ba haƙuri ba ka bai. Sannan duk cutar da za ka ci karo da ita, ita ma kayan haƙuri, ka ce maraba da ita. Ba ‘yan barazana ga sa ka bar abin da za ka yi, ba ‘yan barazana. Sai barazanar da ta kai gaya, wannan sai an yi haƙuri. Ya ku bayan Allah, mu yi haƙuri, mu riƙe gaskiya. Sakamakon riƙon gaskiya ana samun wani abu daga cikinsa tun a nan duniya, amma dai babban rabo, kaso mai gwaɗi mai kabri, to shi na can Allah ya tanadi ga waɗanda suka riƙe ba su saki. Ya Allah ka taimake mu mu riƙe. Allah, komi zahi, komi barazana, komi abin da zai zo, ya Allah ka bar mu akan gaskiya. Sai ya Allah.
إن بطش ربك لشديد.
Na'am.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Na'am.
وهو الغفور الودود.
Na'am.
ذو العرش المجيد.
Na'am.
فعال لما يريد.
To yanzu kuma Allah yana ba mu labari ga waɗanda yake suna faɗa da gaskiya. Su sani cin karo da Allah ba gaskiya to matsala ce gagaruwa. Sai ce inna baɗashe rabbika la shadid. Lalle damƙan Ubangijinka, damƙa ce da shadid, wallahi mai tsanani ta. Liman asahu, ga duk wanda ya zare sanda saba ma Allah. Ai akhazuhu lil jababira wa zalama shadid. Kama Allah ga waɗanda yake kangararru azzalumai, to kama Allah gare su mai tsanani ne. Qad tada'afat, a haƙiƙa kuma wannan damƙa musibar da take ciki wato mai riɗiɗiya ce, ita ce azaba, azaban sa'ada, azaba ce mai hauhaya ta yau wanda za ta zo gobe ta yi ta yau kabri, ta jibi ta yi ta gobe, haka take ilal abad. Kuma kamu ne da babu wanda ya iya irin wannan kamu, sai ma an ɗaure, bayan an kame za a ɗaure, a naɗe, a dunkule, sannan Allah ya ba da umarni cewa a jefa shi a wutar jahannama, shi ta tahiya, ran da zai kai ƙasa babu a sani. Kuka ne bai ceto ne, abin da ke cuce ne da nan ya ƙare, ya yi wasa da lokaci ne har ya koma ga Allah bai yi komai ba. Shi ne aikin ƙwarai, imani da aikin ƙwarai. Amma yanzu duk kuka ne babu ruwan kowa da kuka ne, shi ta kuka sai ya gaji, bai bari kuka ba a bari mai azaba. A saboda haka duk mai shishigi ga faɗa da gaskiya da faɗa da wanda yake riƙe da gaskiya, komai matsayi ne, to ya san zai haɗu da Allah, zai shiga hannun Allah ta'ala. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka dai yana nan a madakata. Duk inda ka gewaya sai kwanan ka sun ƙare za ka isko shi. A innahu yubdi'u wa yu'id. Kuma shi Innahu huwa, lalle shi yubdi'u wa yu'id, shi ke farkon halitta, Allah shi ke ƙaga halitta.
إنه هو.
Ba wai da wani misali ba da ya gabata wanda da gare shi suka kwafe, a'a, shi ga ƙaga abin wanda ga ƙagawa bai gani ga kowa ba. To shi haka tsaya kana tunanin cewa ba zai iya sake mai da abin da ya yi ba tare da ya gani ga kowa ba. In ga hankali, hankalin addini, za ka san cewa lallai duk wanda ya kaga abin da bai gani ga kowa ba, wannan abin dai wai zai mai wahala ya sake mai da shi. Haka tunan yanzu inda an ka ƙero mota, ƙasar da ta ƙera mota ko kamfanin da ya ƙera mota, yanzu sai mota ta zo ta yi dameji ga idon ka ta yi kuli-kuli, sai a ce to a maishe ta can, sai ka ce a wai bai iya maishe ta kuma ya tafi. To Allah kai kana jira. To yanzu wani wanda ma ba shi ya yi ta ba, sai ya gwada cewa yana iya mai da ita wanda take. To duk wannan kuma a gwada sai a ga cewa oh kai lalle ko bai yi 100% ba, To ya yi 60 to 70%. To kuma ka yarda. To amma kana ganin cewa wai in ta koma ce inda an ka ƙero ta, wai ba za ta koma sa. To za ta yi wannan da ya gyaran da ba shi ya yi ta ba. To in haka kana ganin shi ne abin da ke yiwa ne, to ashe Allah da ya ƙaga halitta nashi shi ya cincinta da ka yarda 100%. Saboda haka Allah da ya fari halittar ɗan adam, to zai iya mai da ɗan adam. Wa yu'id, shine zai sake dawowa da halittarsa. Ya khluqul khalqa awwalan, shi ke halitta tun daga farko fi ad-dunya. Wa yu'iduhum ahya ba'da al-maut, kuma ya sake dawowa da su da rayuwarsu bayan sun mutu. Ka yarda Allah haka yake zai yi. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, ko? A kuma shi Allah ɗin al-ghafur mai yawan gafara ne. Ai baligul maghfira, wanda ya kai matuƙa ne ga gafara. Ko yawan zunubanka ka roƙi Allah tsakaninka da shi, Allah zai yaye. Babu abin da yake iya buwayarsa. Baligul mahabba, kuma alwadud, wanda ya kai koli ne ga son waɗanda ke so ne kuma suna bin umarninsa. Shine lil muti'in min awliyaihi, daga masoya ne, yana son su so, shine alwadud. Kamar yadda ke kin waɗanda ba su so ne kuma ba su bin umarni ne, yana kin su. To Allah yana son masu mai da'a daga cikin masoya ne. Sai ne
ذو العرش المجيد.
Zul arshil majid, ma'abucin al'arshi mai girma. Shi ne ainihin Ubangijin al'arshi mai girma. Al'arshi dukkan sammai, dukkan su samman in an haɗe su, aka kaɗa su a cikin al'arshi, haka za su koma kamar ka jefa taro a cikin sahara. To kana can cikin jirgin sama sai ka sako taro ko kwandala da ita an kai gane an ce taro ma bai san ko ina ne taro a nan. To kwandala, kamar ka kaɗa kwandala a cikin dokar daji. To kenan al'arshi a shi yana da girma. To shi ne ma'abocin wannan al'arshi. Shi ya cincinta a bauta mai shi kadai. Shi wanda ke iya komai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma ya tsaishe ta ta tsaya. Kamar yadda haka ganin saman ga taku tsaye, babu ginshiki. To haka al'arshin take a burbushinsu ya tsayar da abinci. A sai ce mai
فعال لما يريد.
Fa'alun lima yurid. Fa'alun, Allah mai yawan aikata ma yurid, abin da yake so. Da Allah na so abu kaza, kawai sai Allah ya yi shi. Idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Allah yana nufin abu ya zama, cewa ɗaya ke zamo, sai ya zama. Fa'alun lima yurid, mai yawan aikata abin da yake nufi ne, abin da yake so. Saboda haka komai Allah ke so yanzu na an yi an gama. Duk duniyar da ga tana tangadi tana gigilniya. Da ya ce ta bar gigilniya ta tsaya tsau tsayawa ba ta yi. Dukkan abin da kaga yana gudana a ƙasa, da Allah ya so ya tsaya cak zai tsaya. Ba ko mu ji motsin ko. Allah ya aje mu kuma ya wani zai jarraba mu. Sai shiga wane ne Imani ne yake imanin ƙwarai? Wane ne makisaci? Wane ne yake riƙe da addini da biyu? Wane ne ke kurɗa munahunci a cikin abin da ya gani? Wane ne kuma adda gaske straight? In ya ce yana yi, ya yarda shi na yi. Wane na? Haka Allah ya ajiye ku, kuma yana ganin ya san kowa, ya san irin aikin shi.
Lokaci
Lokacin to, abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi mana gafara. Allah ya arzuta mu da kiyayewa da yin aiki da abin da muka ci. Da muka yi kurakurai, Allah shi mana gafara.
Amin.
Allah ya mishi ayyukanmu da ƙananan su da manyan na ibada. Allah ya bai karɓa mana. Ya sanya mana sakamakon su a cikin mizanin kyawun ayyukan. Kuma Allah ya sa su zama.